Zantuttuka. Shin za a yi maulidi ko ba za a yi maulidi ba? To ni abin da na fahimta shine, idan a baya muna da lokacin tattauna wannan, to yanzu mu tsaya mu biya bashi. Ana bin mu bashi a ƙasar nan. In muka kira sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ana bin mu bashin bayani cewa wai wane irin saƙo ya kawo ne? Shin kashe-kashen nan da ake yi a arewa ba yi da alaƙa da saƙon shi? Don na ganin mu tsaya mu ba da fifiko wajen karantar da mutane cewa wannan kashe-kashe bai da alaƙa da saƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ya fi mu tsaya muna tattauna cewa za a yi maulidi ko ba za a yi ba. Amma ba za mu iya yin haka ba sai mun yi wa maganar adalci ta hanyar mu yi bayanin wai ma menene maulidi. Sannan kuma idan mun fahimci menene maulidi, sai kuma mu tambayi yaushe aka fara yin maulidi. To sannan sai mu zo mu kalli Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, a mu duba me ya kawo wa wannan duniya ne. In mun ce maulidi, masdar ne mimi na wulida, an haifa, ko walada ya haifa. Kenan lokaci ko gurin haihuwa. Tunawa da lokaci ko tunawa da gurin da aka haifi wani mutum shine ake kira maulidi da Larabci. In mun duba tarihi, wanda ya fara yin maulidi irin a ce yau rana ce da aka haifi manzo sallallahu alaihi sallama ta kewayo, don haka bari mu yi wani abu, mace ce, ana kiranta Alkhaizura. Matar halifa ce, kuma ta haifi halifofi guda biyu. Ita ce babar Musa Hadi da kuma Harunar Rashid. To a lokacin da ɗanta ya mutu, Musa Hadi, sai ta kirdadi lokacin maulidi, ta gaya wa ɗanta Harunar Rashid a mata tanadi da kayan aiki, za ta je ta gyara mahaifar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a daidai ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To daga nan, saboda matsayinta na wato uwa ga halifofi, ga shugaban ƙasa, to wannan yasa sai ya zama duk lokacin in ya dawo sai a sake jaddada wannan abu, a bashi wato abin nan na hukuma, a bashi ƙarfafawa ta hukuma. Don haka wasu sai suka ɗauki wannan, musamman ɓangaren sufaye, sai suka ɗauki wannan a duk lokacin da aka ce 12 ga watan Rabi'ul Awwal ya kama. To a wajen ahalus sunna wannan rana ce ranar maulidi. In na ce maka ahalus sunna, ina nufin waɗanda ba 'yan Shi'a ba, domin ahalus sunnan ma sun kasu kashi biyu: akwai sufaye, akwai waɗanda ba sufaye ba. To sufaye daga cikin ahalus sunna su suka fi yin maulidi, ina fata ana fahimta. A su kuma Shi'a a wajen su 17 ga watan Rabi'ul Awwal shine ranar maulidi, ma'ana ranar aihuwar manzon Allah a wajen waɗanda suke 'yan Shi'a. Ina fata ana fahimta. Nan ba na ce ga mai gaskiya ko mara gaskiya ba ne, a na gaya maka dai ilimi ne. To yanzu wannan ba shi ne ma magana ba, ba wai me za mu yi a ranan Ko meye ba za mu yi ba? Babbar magana ita ce, wane irin saƙo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo wa duniya da shi ne kam? Ha? Gare mu mu mai sauƙi ne amsa wannan, amma waɗanda ba mu ba suna ta tambaya saboda kashe-kashe da ake yi, musamman a ƙasar nan. Ana maganan a watan da ya gabata ɗin nan an kashe sama da mutum 600. A wata ɗaya an kashe sama da mutum 600, kuma mafi yawa a arewacin Najeriya, kuma a tsakanin musulmai, kuma musulman nan suke ɗauke da makami, suke lalata garuruwansu, kuma suna cewa su mabiya manzan Allah ne. To yanzu shin shi karantarwarsa haka take? To ya za mu yi mu tabbatarwa da duniya karantarwarsa ba haka take ba? Shine mu damuwarmu, musamman a lokacin da aka ce watan maulidin nan ya tsaya. To kamata ya yi mu karantar da duniya cewa ga fa asalin saƙon da manzon Allah ya zo da shi. Babban saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo wa duniya da shi shine rahama. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Ba mu aiko ka ba sai dan tausayi ga mutanen duniya. Duniya na bin ku bashi, ‘yan uwana, musamman a Najeriya. Najeriya na bin ku bashi, musamman arewa. ‘Yan arewa musulmai, arewa na bin ku bashi. Ina kuke kuka nannaɗe rahamar da manzon Allah ya zo da ita, kuka kasa ba wa mutane kowa ya samu, har ya zamana cewa waɗanda suke cewa la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah suke ɗaukan bindiga suke ƙona garuruwa? Wannan shine bashin da ake bin ku, musamman malamai. Wallahi ko mu ba mu tambaye ku ba, to wasu za su tambaye ku. Ko mu ba mu tambaye ku ba, ko wasu ba su tambaye ku ba, wallahi Allah zai tambaye ku. Ina karantarwar Alƙur'anin da na sa amana a hannunku, har kuka bari ƙasa ta lalace ake kashe mutane? Ha? Manzon Allah dai an aiko shi rahama ce ga duniya gaba ɗaya. Menene rahama? Tausayi ta hanyar da zai zama wanda ya cancanci ka masa uquba sai ka yi masa uquba, wanda ya cancanci ka hana shi sai ka bashi, wanda ya maka abin haushi ka haɗiye. Domin tausayi yana haifar da ƙauna, tausayi yana haifar da yafiya. Kuma wani abu da mutane da dama ba su sani ba shine tausayi na daga cikin halayen Allah maɗaukacin sarki. Kun san in kana so ka zama bawan Allah na ƙwarai, to kwaikwayi Allah a halayensa da ya kamanta kanshi da su, ya aiko manzanninsa da su, to sai ka yi ƙoƙari ka kwaikwaye shi akan wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala mai rahama ne. Huwallahu allazi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash shahadati, sai me? Huwa rahmanur rahim. Ko sallah za ka yi, ko alqur'ani ka buɗe, farko za ka ce bismillahi me arrahmanir rahim. Allah mai tausayi ne, yan uwa. Yaya aka yi aka cire wa yaran nan masu bindiga tausayi a zuciyarsu ne, kamar ba musulmai ba? Ko kuma in ce, yaya aka yi aka bar su har suka tashi a rayuwar da babu rahama a cikinta? Domin ba rana ɗaya suka tashi suka ɗau bindigar ba, wallahi sai da aka dinga samar da yara waɗanda ba su da tausayi har suka kai ga wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana irin halin bayin Allah na ƙwarai, inda ya ce sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqina. Ku yi saurin zuwa neman aljanna, neman gafara daga wajen Ubangijinku da wata aljanna wacce faɗinta sai an haɗa sama da ƙasa.
Na wannan duniya an tanade ta ne kawai don masu taƙawa. Su wane ne masu taƙawa? A cikin masallaci an sassauƙi ne da ita, da an ce su waye masu taƙawa, za ka ce mu ne. Tsakani da Allah, ko ba haka ba ne? Amma in aka fita waje aka tsaya aka yi bayani daki-daki, aka ce su waye masu taƙawa, kafin ka sa kanka a ciki sai an yi da gaske. Amma shi Allah bai bari kai kai bayanin suwaye masu takawa ba, sai ya ce allazina yunfiquna fis sarra'i wad darra'i wal kazimina al ghaiza wal afina anin nasi. Waɗanda suke ciyarwa, suke ɗaukan dukiyarsu, suke ciyarwa cikin tsanani da cikin sauƙi. Da an faɗi wannan, yanzu za ka fara waigawa ka ga Alhaji ya zo. In an ce masu ciyarwa, kai ma za ka iya ciyarwa. Ka je mana gaban mai shayi ka sai kofin shayi ka ba wani, ko Allah bai baka wannan ba? Cikin tsanani da sauƙi suna ciyarwa, kuma suna haɗiye fushi. Mutanen kirki su ne masu haɗiye fushi, ba masu biye wa fushi su yi tashin hankali ba. Mutanen kirki su ne masu haɗiye fushi. ‘Yan uwa, mu koyar da cewa manzanmu ya koyar da haɗiye fushi. Yau fa halin da ake ciki a arewa, in ba ku sani ba, in ana maganar addini, in ba ka sani ba ya kamata ka sani. Ko fushi kai a tashar mota, an zo shiga mota da mu da waɗanda ba mu ba, sai wani ya ɗan taka ka, sai kai fushi, kai zagi ko kai naushi, ba za a tsayar da maganar a kanka ba. Ba za a ce kai ɗin nan kayi rashin kirki ba. Me za a ce? Addinin ka daman haka yake, ku ne Boko Haram, ku ne 'yan kidnapping, ku ne kaza da kaza. Ko da muna fushi, wallahi yanzu mu daina maganar radde-radde akan mustahabbi ko makaruhi. Ya kamata malamanmu su ji tsoron Allah, su daina, su dawo a cire wa musulunci wannan ƙayar da ta sarƙe mana a wuya. Maganan zage-zagen a junanmu duk mu haƙura, mu dawo mu nuna addininmu addinin tausayi ne, addinin yafiya ne, addinin gafara ne, addinin girmama bil'adama ne, addinin taimako ne, ba addinin mugunta da ƙiyayya da kashe-kashe ba. Wal'afina anin nasi, kuma waɗanda suke wa mutane afuwa. Ba dama ka bani dubu kaza in ce na ma afuwa, sai dai in ka taka ni ko ka naushe ni ko ka zage ni sai in ma afuwa. Ashe musulmi ba mai riko ba ne, ba mai ramawa ba ne. Sai Allah ya ce Allah yana son masu kyautayi, kuma su ne waɗanda idan sun aikata mummunan aiki ko suka zalunci kansu, sai su nemi gafarar Allah. Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullaha, sai su tuna Allah, sai su nemi gafarar Allah. Ashe ba musulmi ba ne wanda za a ce masa kayi laifi ya ji haushi. Shi daman neman inda yayi laifin yake yi. Ha? Ka san wai yanzu wai da an ce mutum gyara, a'a, to ba za ka gyara ba. Aka kalli manzon Allah aka ce ya ayyuhan nabi ittaqillaha. Ka san ƙarshen takawa dai ko ita ce wajen wa? To sai aka ce masa ka ji tsoron Allah. Ashe dan an ce liman ka ji tsoron Allah kuma sai a ce an yi zunubi, balle kuma a ce ko ba haka ba. Allah ya sa mu dace. So da haka ka gani, sai su nemi gafarar Allah. Waye isa ya gafarta zunubi? Sai Allah shi kadai. Allah ka gafarta mana. Allah, wannan bala'i da yake cikin ƙasar mu, mun yadda zunubinmu ne, Allah ka yafe mana. Allah ka ɗauke mana wannan bala'i.
Su ba sa dagewa akan abin da suka aikata ba mai kyau ba su ce sai an gyara. Ka san yanzu idan aka ce kun ga yanzu ƙasa fa ta lalace, abubuwa sun yi tsada, ga kashe-kashe, kai kai, ishiru ishiru, mu ne a rufa mana asiri. A rufa muku asiri bayan kun tona wa duniya asiri? Alaga ta malam, ai babban rufin asiri ku gyara ƙasa. Babban rufin asiri, in arewa tana son rufin asiri, to ta gyara ƙasa. Amma ba zai yiwu a ce kuke kashe mutane, kuke da mulki, kuke kuma duk har yanzu a ce ƙasa ba ta yi kyau ba. In kuna so asirinku ya rufu, wallahi 'yan siyasan arewa ku haɗu, ku haɗa kanku, ku gyara ƙasa. Allah ya ba ku ikon yi. To saboda haka waɗannan sai aka ce sakamakonsu shine za su samu gafara da aljanna wanda ƙoramai ke gudana a ciki har abada. Kun ga anan mun gane cewa tausayi da yafiya da ne da ƙanƙan da kai hanyoyi ne da manzan Allah ya zo da su. Kai, in kana so ka gane ma yanda manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya karantar da al'umma su zama masu nutsuwa, masu yafe wa wanda ya musu ma ba daidai ba, ba masu tada gari ba, sai ka duba cewa Allah ya ce wa ibadur rahmanin ladhina yamshuna alal ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu me? Qalu salama. Bayin Allah su ne masu tafiya a nutse. Kamata ya yau in ana magana, wato abin da ya kamata a ce shine ko tafiya ake yi da an ga mutum ya cika tafiya da nutsuwa ba tashin hankali, a ce ai musulmi ne shi yasa. Amma ba ka dinga tada hankalin al'umma kuma ka zo ka ce wai kai ne musulmi ba. Musulunci ba a masallaci yake ba, musulunci a rayuwa yake. Rayuwarka ta zama mai kyau, kowa na jin daɗin zama da kai. Idan musulunci ya ratsa ka, ko shedan ne ya zo za ku zauna da shi. In dai musulunci ya ratsa ka, wallahi shedan ya zo ya ta fitina a gaban ka, za ku zauna lafiya da shi. To saboda haka bayin Allah su ne masu tafiya cikin nutsuwa, kuma idan wawaye suka yi magana da su, jahiluna ba marasa ilimi ba ne, gaba da mara ilimi ne. Wato ana nufin lazimin rashin ilimi. Lazimin rashin ilimi shine wauta. To idan wawaye suka yi musu maganar wauta, sai su ce mu zaman lafiya muke nema. Kaji? Ƙalu me? To bari in gaya ma wani abu. Duk musulmin da bai gane mahimmancin zaman lafiya ba, to bai san musulunci ba. Kaga a maganar mu kaji an ce in dai mu bayin Allah ne mu ce me? Salam, zaman lafiya. To me sunan mu? A jikin me aka kirkiro wannan sunan? A jikin salama, zaman lafiya. Kuma ɗaya ne daga cikin sunayen Allah. Ha? Zaman lafiya ɗaya ne daga cikin sunayen Allah. Kai, aljannar da kake nema ka shiga ma sunanta kenan, Darus Salami, gidan zaman lafiya. Allah dai ya cire maka tashin hankali daga zuciyarka. Duk wanda yake da tashin hankali a zuciyarsa, wallahi imani ne bai zauna yadda ya kamata a zuciyarsa ba. To idan muka ɗauki rayuwar manzon Allah, za mu iya ɗauko misalai na aikace na nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saƙon ƙyaliya da yafiya da zaman lafiya ya kawo wa duniya. Kamar me? Mu ɗauko hadisin Abu Huraira cikin Buhari. Kawai ana zaune a masallaci kamar yadda muke ɗin nan, an cika, kawai ka ga wani ya buɗe ƙofa ta nan, kawai sai ya tsuguna ya fitsari. Dan Allah ka suranta me zai biyo baya. Ha? Kaji wanda ya ce duka kawai zai ci. To kaga duka shi kuma in ka fara fa kamar ashana ce, kafin ka kunna ta kana da control.
Amma an ka riga ka kyatta ta, me zai biyo baya? Baka da control, musamman ma in akwai siracen fetur a wajen, kawai sai ka ji duniya ta ƙone. To haka kwa tunanin mazauna cikin masallacin suke. Yana tuɓewa ya fara fitsari, sai suka ce, "Kai, kai, kai!" Sai aka yi kan shi. Sai manzon Allah ya ce, "Da uhu, ku ƙyale shi." Wannan dan Allah menene? Zaman lafiya, yafiya, kirki, tausayi. Kar ya matsa masa ya hana shi fitsarin, fitsarin ya cutar da shi. Shi kuma bai zo don ya cutar da duniya ba, ya zo ne don ya taimaki duniya. Sai da ya gama fitsarinsa, sai manzo Allah ya ce, "Ku ɗebo ruwa guga guda ku wanke wajen, ku kwara wajen. Kai kuma bawan Allah mai fitsari, zo mana." Ya girmama shi, ya kira shi, ya ce, "Nan wajen bai dace da fitsari ba." Sai ce, "Oh, to na gane." Sai ya juya ya kalli mutane, sai ya ɗaga hannunsa ya ce, "Ya Allah, ka mana rahama ni da Muhammadu, amma kar ka haɗa da kowa, tun da wayannan masu zafin kai ne, kar a sasa a ciki." Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mar, "A'a, ba haka ake yi ba, ka kuntata abu mai faɗi, rahamar Allah ta mana yawa ni da kai, a ɗan shigo da wasu. Ku kuma ku gane an aiko ku ne ku zama masu sauƙaƙawa al'umma, ba masu tsanantawa al'umma ba." Ina fata ana fahimta. To mu ƙara ɗaukan wani misalin dai daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wato wata rana sahabbai sun ga irin cin mutunci da cin zarafi da ake wa musulmai, har da shi manzon Allah ɗin. Sai suka ce, "Ya Rasulallah, abin da ya kamata kawai a taru a yi taron addu'a, ka yi addu'a ma wa'yannan mutane da suke cutar da mu, ka musu mummunar addu'a." Sai ya kalle su ya yi murmushi, sai ya ce, "Ai ba a aiko ni in zama mai tsine-tsine ba da zage-zage, ni an aiko ni ne don in zama rahama ga al'umma." ‘Yan uwa, farkon zage-zage wani lokaci a masallaci muke koyan shi, lokacin da ya zama saƙon masallaci kullum raddi ne. Yau za mu wa masu maulidi raddi, yau za mu wa waɗanda ba sa maulidi raddi, yau za mu wa. Wannan ba zai taimake mu ba. Mu karantar da zaman lafiya. Misali na ƙarshe shine Abu Sufyan ya shekara 10 yana yaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana neman ran shi. Amma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci Makka, ya shiga da sojoji sama da 30,000 waɗanda suka yaƙe shi a Makka. Idan aka ce kowa a kama shi a yanka shi a cinye naman shi, to wani sojan manzon Allah ba zai samu naman ba. Amma sai ya ce, "Ya ku mutane, duk wanda ya shiga masallaci ya tsira, duk wanda ya shiga gidan shi ya rufe ƙofa ya tsira, duk wanda ya je kusa da gidan Abu Sufyan ya tsira." Ba cewa ya a kamo Abu Sufyan a masa a, sai ya ce wanda ya je gidan shi ya tsira. A ƙarshe saƙon shi ne, mu 'yan arewa musulmi, ko dai mu gyara don Najeriya ta gyaru, ko kuma mu zama mu ne matsalar Najeriya. Wajibi ne a gare mu, talakawanmu da manyanmu, duk mu haɗu mu tsaya mu ga cewa lallai fa gorin nan ya isa haka, a daina mana gori a ƙasar nan, mu daina yin abin da za a mana gori, musamman in an jingina shi da addini. Mu yi ƙoƙari mu nuna wa duniya cewa mu masu addini ne, muna kwaikwayon manzon Allah, kuma muna alfahari da shi, kuma muna da karantarwa daga gare shi wacce ta ishi ta gyara ƙasar nan gaba ɗaya ta kuma zaunar da duniya lafiya. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Ya Allah, 'yan siyasan mu Allah ka taimake su, Allah ka nuna musu hanyar da za a gyara ƙasa.
Ya Allah, sojojinmu Allah ka taimake su, Allah ka ba su ikon cin nasara akan 'yan ta'adda. Ya Allah, malamanmu Allah ka taimake su, Allah ka ba su ikon karantar da mu abin da zai kai mu gaci. Ya Allah, sarakunanmu Allah ka taimake su, Allah ka ba su ikon zama iyaye na gari. Ya Allah, iyayenmu, dattawanmu Allah ka taimake su. Ya Allah, yaranmu waɗanda suke shiryayyu Allah ka ƙara musu shirya, waɗanda suka fanɗare Allah ka dawo mana da su hanya. Ya Allah, waɗanda suke ɗauke da makami Allah ka shirye su, ka sa su zubar da makami su dawo su karɓi shirya. Ya Allah, gwamnati Allah ka ganta, ka san yadda za ka yi ka saita ta, Allah ka saita ta ta yi daidai. 'Yan sanda ka taimake su, kowa ka taimake shi, liman ma ka taimake shi. Allah ya sa mu gama lafiya. يهده الله فلا مضل له ومن يضلله تعالى فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله تعالى وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أحبتي في الله، كنا في شهر ربيع الأول، وتعلمون أنه الشهر الذي ولد فيه النبي صلى الله عليه وآله وسلم في أرجح الأقوال، لكننا لا نريد أن نتحدث عن الاحتفال بالمولود كأمر الديني أو عدمه، بل إنما نريد أن نتجه اتجاها آخر، ذلك أن بعضا من الناس منا أو من غيرنا يتساءلون ما علاقة ما يجري في نيجيريا بالشرع الذي أتى به محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أليس من الأفضل أن نواجه تلكم السؤال ونجيب عنه؟ أليس من الأفضل أن نذكر ذلك بدلا من أن نتحدث عن مشروعية المولد أو عدم ذلك؟ لأنهم قد انقسمتم إلى قسمين، قسم رضي وقسم لم يرضى. فنقول معنى المولود في اللغة العربية مصدر ميمي من ولد يلد، وهذا يدل على أنه إذا قيل مولود بمعنى الاحتفال أو الفرح بولادة النبي صلى الله عليه وآله وسلم. من بدأ هذا؟ يقولون إن الذي بدأ الاحتفال بالمولود هي خيزوران أم هارون الرشيد وأخيه موسى الهادي. لكن كما قلت أنا لا أنظر إلى التشريع، بل إنما أنظر إلى رسالة النبي صلى الله عليه وآله وسلم كوسيلة إلى الأمن، لأن الله سبحانه وتعالى قد أرسله رحمة للعالمين، فعلينا أن نثبت ذلك بأنه أرسل رحمة للعالمين. والرحمة كما تعلمون من صفات الله سبحانه وتعالى، لأنه هو الرحمن هو الرحيم، هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. وأيضا من تعاليمات التي علمنا القرآن أن نكون عباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا، كما قال: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا. وقد أمرنا القرآن أن نسارع في طلب تلك الرحمة: سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. بقي أن نأخذ مثالا من حياة النبي صلى الله عليه وسلم. لنا أمثال كثيرة، لكن انظر إلى من بال في المسجد فزجره الناس، فأمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يراق على البول ماء، ثم قال: إنما بعثتم ميسرين لا معسرين. هذا يدل على مدى حب النبي صلى الله عليه وسلم بالإنسانية ورحمته. وأيضا قد طلب منه أن يدعو على المشركين، فقال: لم أبعث لعانا، إنما بعثت رحمة. وأخيرا انظروا إلى دخوله إلى فتح مكة، انظروا إلى فتح مكة، إلى دخوله في مكة كيف صنع به. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يشفي مرضانا ويرحم موتانا ويبلغنا لما يرضيه أعمالنا. All praises and glories are due to Allah subhanahu wa ta'ala. We thank Him. We believe in Him. We bear witness that there is no deity worthy of being worshipped except He subhanahu wa ta'ala, and Muhammad sallallahu alayhi wa sallam is the final messenger of Allah. Brothers and sisters in Islam, we are in the month of Rabi'ul Awwal, and you know it is the time which the Prophet sallallahu alayhi wa sallam came to this world. And there are opinions among the Muslims as per the celebration of that period. My concern is not about the celebration, but my concern is about the mission. Because people are asking, what is the relationship between what we are experiencing as people in Nigeria? We are experiencing insurgency, banditry, Boko Haram, kidnapping, and whatsoever. And majority of those who are doing this are Muslims. Therefore, people are asking, what is the connection between his mission and what is happening? And it is a duty upon us, especially the clerics, to explain to the world that there is no connection whatsoever. Because the Prophet sallallahu alaihi wasallam was sent as a mercy to the entire universe. Yeah, really, Maulud is a period when the Prophet sallallahu alaihi wasallam, or the celebration of the period when the Prophet sallallahu alaihi wasallam came to the world. But the first person to start celebrating Maulud was Kaizuran, mother of Harun al-Rashid and Musa al-Hadi, two caliphs, leaders of the Muslims, faithful during the Abbasid period. But the mission of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, according to Quran chapter 31, verse 107, is to send mercy to the world. And the concept of mercy is one of the attributes of Allah subhanahu wa ta'ala, as it is found in the Quran chapter 59 verse 23, where Allah said He is the most gracious, the most merciful. And also, if we look at Quran chapter 3, verse 133 to 36, we find Allah subhanahu wa ta'ala inviting us as Muslims to have some attributes that will connect us to Allah subhanahu wa ta'ala. And one of the attributes is to be merciful to others. And you find Allah subhanahu wa ta'ala saying that even in our way of movement, in our movements, we have to be an example The servants of Allah are they who walk upon the earth modestly. And when the foolish ones address them, they answer peace. Therefore, we are agents of peace. Let me give you some examples. One day, the Prophet ﷺ was in the midst of his companions. Somebody entered the mosque and urinated. He urinated in front of the people. And the people start shouting at him, but the Prophet ﷺ said, "No, let him finish." After finishing, he called the attention of his companions that you were not sent to make things difficult for people. You were sent to ease things for people. Therefore, go and take some water to clean the place. And he asked him to remember that this place is for worship. This is how we're supposed to be. And look at when hardship, when the Quraysh people fought Muslims and put them at corner, facing hardship, the people asked the Prophet ﷺ to pray against them. He said, "I was not sent to curse people. I was sent as a mercy to the people." We ask Allah subhanahu wa ta'ala to guide us aright and guide our leaders aright. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Garaɓasa wanki da Wow, an lashe miliyoyi, miliyoyin naira, kyaututtukan kullum da kuma miliyoyin kyaututtuka za a iya ci. Sayi garin sabulun Wow a yanzu.
Wow! Ga wanki tatas, ga sauƙin kuɗi.
Hey there, what's on your bucket list? Would you like to travel the world, live your best life? What if I told you you could blow right this minute and do everything on that list?